Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Shin ya kuke ganin za ta kasance a cikin wannan shiri na Gidan Badamasi? Alhaji Badamasi dai ya auri Azima. Ga kuma zaratan marasa kunya da ɓarayi sun da daga gidan kurkuku. Wannan shiri dai a yanzu yana tare da cakwakiya, domin cewa mai saurare zai so ya ga yanda zaman 'ya'yan Alhaji Badamasi da Azima zai kasance. Amma kuma kash, sai yanayin shirin ya zo da su tafi daji neman gwalagwalai tare da Burema. To shin tsarin fim ɗin zai tafi a haka? Mai saurare duk zai so ya ga ya za a yi zaman nan ya karke tsakanin wannan yarinya wadda a ɗaya daga cikin 'ya'yansa ma, ko kuma ce yawancin 'ya'yansa ma, akwai wanda ya haife ta. Musamman ya ɗan Kwambo da Malam Zaidu. Rigima dai ba ma a nan take ba. Shin idan an je wannan daji an samu wa'annan gwalagwalai da dukiyoyi, shin yaya ɗan Kwambo, duk da dai na san yaya ɗan Kwambo mayan kuɗi ne tare da shi da sauran 'yan uwansa. Shin ma sauraro kuna tunanin cewa idan yaya ɗan Kwambo suka je suka samu wannan gwalagwalai a daji, shin kuna ganin za su zo su raba daidai da 'yan uwan nan nasa? A inda kowa ya san yaya ɗan Kwambo mayan kuɗi ne, mayaudari ne kuma. To fa, turka-turka dai tana cikin wannan shiri. Idan wannan shine zuwan ka wannan channel na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Godiya muke.